أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يوكما 4 ga watan 8 shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 25 ga watan Zulhajji, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1442. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Qur'ani mai girma bayan magariba zuwa isha'i, muna nan dai a cikin suratul Anfal aya ta 53, kamar yadda Malam Musa Hassan zai karanta mana menene Allah ya ce mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, zalika ai zalika al'azab. Wancan duk bayanin azaba da aka yi akan waɗannan kafirai da ake game da su a ranar Badar. Allah ya ce bi anna Allah, lallai Allah, lam yaku bai zama mughayyiran mai canza ni'matan wata ni'ima an amaha ala qaumin da yayi ta akan mutane. Iyakan ni'ima dai Allah ya yi wa mutanen Makka. Bubbugowar manzon Allah na duniya, shugaban duniya gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam a cikin birnin Makka, ajin baiwa ta farko ta tabbata. Kuma ɗan uwansu, kuma danginsu, kuma an ce su yi imani gashi ya zo da musulunci. Wato duk iya nima Allah ya riga ya cika musu ita. Wato in ma da wanda za su cancanta su ki ai wani ne. Amma wannan mutane suka ki wannan ni'ima, suka girin da ita, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah sai ya canza musu abin da suke tsammani, su ne manya, su ne mana'imtan ƙasar, su ne kaza kaza. A sakamakon haka Allah ya sa su a cikin wannan mummunan masifa. To don haka daga nan har duniya ta tsaya, Allah ba zai canza wasu mutane wata ni'ima da ya ni'imta ta a kansu ba, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, har sai in sun canza abin da kansu. Suka canza, suka ki imani, suka ki duk abin da Allah ya aiko. Wa anna Allah, lallai Allah, sami'un mai ji ne li aqwalihim, yana jin maganganunsu kuma yana jin addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da sahabbansa. Alimun bi ahwalihim, kuma ya san halin da suke ciki da kulle-kullen da suke yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da addinin musulunci. A dalilin haka wannan abubuwa ya same su. Haka ne daga nan har tashin kiyama, duk mutane in sun ƙi littafin nan, to haka Allah zai musu, kamar yadda ke faruwa a halin yanzu. Sai ya ce,
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين.
Ya ce mana, Allah dai na kamanta ayyukansu da irin ayyukan mutanen da suka wuce sun ƙaryata annabawa. Ai ka da abi ali fir'auna, da abuhum ka da abi ali fir'auna. Ai sani'uhum ka sani'i ali fir'auna. Ai a amaluhum ka amali ali fir'auna. Wato ɗabi'unsu daidai yake da mutanen ɗabi'un fir'auna, mutanen fir'auna. Wallazina min qablihim, da waɗanda suke gabanin su irin Adawa, Samudawa, mutanen Annabi Nuhu, mutanen Annabi Ibrahim, mutanen Lutu. Dukkan waɗannan kambiyoyi Allah ce kaddabu bi ayati rabbihim, abun da ya hada su da Allah kenan. Allah ya turo ayoyinsu sun ƙaryata. Kowane manzo da ya zo sun ƙaryata shi. Kullum kaddabar rusula, kowanne su ba wanda bai ƙaryata manzonsa ba, amma iya ƙaryata fa haqqa wa'idi, Allah ce sai azaba za ta sauka a kansu. Da haka Allah ya ce fa ahlaka lahum, Sai muka halakar da su, muka kama su bi dhunubihim, saboda laifukansu. Wasu ma daga ciki Allah ce wa aghraqna ala fir'auna, shi fir'auna sai muka nutar da shi a cikin kogi, inji Allah. Wa kullum min ha'ula'i azabi, dukkan waɗannan kungiyoyi utiya alal idafati wa subita ala dhammati ay ala tanbihi, kulluhum ay kullu ha'ula'i azabi, dukkan waɗannan kungiyoyi da suka ƙaryata manzanni, Allah ya ce kanu zalimina, sun kasance azzalimai, sun zalunci kansu da kansu. Kai ne Allah ya yi ka, ya yi kakanninka, ya baka lafiya, ya baka abun, sai ce to ga sako ka masa, kace ba za ka yi ba. A iyakan zalunci kenan. Sai ya ce
إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون.
inna sharrar dawabi, lalle mafi sharrin dabba fil khalaiqi, a cikin halittun da Allah ya yi sama da ƙasa, inda Allah, a wurin Allah, malam ba doki ko jaki ba, alladina kafaru, waɗanda suka kafirce wa alqur'ani, hum suka zama suna tafiya la yu'minuna bil qur'ani, la yu'minuna billahi, la yu'minuna bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, la yu'minuna bil islam. To wa'annan sun fi kowa halittar sharri ana halitta, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Yace
الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون.
To kafirin Allah sai ya fassara su a nan, ya ce alladina su ne waɗanda ahadta minhum, annabi Muhammadu ka kulla alƙawari da su, ba za su yaƙe ku ba, ba za su suka a cikin addinin musulunci ba, ba za su yaƙi musulmi ba, ba za su nuna nawa musulunci ba, kai ma ba za ka taɓa su ba, ka yi addinin ka kai da sahabanka da musulmi, su ba za su taɓa ka ba, ba za su tsungume ka ba, za ka tsungume su ba. Bayan an yi wannan yarjejeniya da su, sun mai yankudu na ahadahum, sai suka zo suna warware alƙawarinsu, suna zagawa, suna ha'intan ku, su samu wani a gefe su samu kaza, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Suna warware wannan alƙawarin nasu fi kulli marratin wahini, kowane lokaci da kowane tayi, wahum suka zamo la yattaquna ahadan bahi, ba sa kare alƙawarin da kuka yi, sai sun yaudara, in ji Allah. To sai Allah ya ce
فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون.
irin waɗannan miyagun da kuke kulla alƙawari suna warwarewa, ya Rasulullahi, fa in ma taqafannahum, idan ka riske su fil harbi, a wajen yaki, aka gama ku kuma yadda aka gama ku a wajen Badar, fa sharrid bihim man khalfahum, ka kori, ka kama, ka daure man khalfahum, waɗanda suke gefe su tukunna suna kallo, la'allahum yadhakkaruna, zai yi musu tunani su daina warware alƙawari, sun ga yadda aka yi wa ɗan uwansu. Yace
وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين.
Yace mana Wa in ma takhafanna, annabi sallallahu, idan ka ji tsoro, ai ta alamarna, ka gane khiyanatan, wani ha'inci kullelle min qaumin, daga irin waɗannan mutane, ka gane alƙawarin nan babu shakka sun yi niyya za su je su warware, su cin mutunci, kuma su saba wannan alƙawari, in Allah Tabaraka wa ta'ala, fanbir ilaihim, wa dan musu alƙawarin su. Maza annabi Muhammadu, ka waƙar musu alƙawarin ilaihim, zuwa gare su, ba wai za ka warware alƙawarin musu, ka gaya musu, ka aika musu maganan alƙawarin mu da ku da muka yi babu fahimci. Ka gaya musu annabi ala sawa'i, in kai haka bisa daidai kai baka da laifi wajen Allah, kar ka bari su yaudare ka. Inna Allah, lalle Allah, la yuhibbu, bai son alkha'inina, masu ha'inci wanda za a kulla alƙawari da su su zo su warware, annabi Muhammad. Sai ya ce
ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون.
ya ce musu Wala yahsabanna alladhina kafaru, ira abi ce ko ɗaya Tataniyati wal fawqaniyati. Kana iya karantawa da ya, kana iya karantawa da ya. Idan ka ce wala yahsabanna alladhina kafaru, wayannan da suka kafurta kar su yi zato, kar su yi tsammani sun warware alkawarin Allah, sun ci mutuncin annabi, sun ci mutuncin sahabban annabi, sun ci mutuncin addinin musulunci, kar su yi tsammani sabaku sun sha. A su je su miƙe kafa akan min sun tsere, inji Allah. Innahum, lalle su a irin wannan hali nasu, la yu'jizuna Allah, ba sa tserewa Allah. Sai Allah ya kama su. Sai ya ce idan kuma ka karanta wala tazabanna alladhina kafaru sabaqu, ya rasulullahi, annabi Muhammadu sallallahu alaihi tukhadibur rasul sallallahu alaihi, ana magana da annabi. Annabi, kada ka yi tsammanin kafirin da suka baka haushi suka warware wannan alƙawarin sabaku sun tsere wa Allah. Innahum, lalle su, la yu'jizuna, ba za su tsere wa Allah ba. Sai Allah ya ce
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم.
ya ce mana Ya ce
وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
Allah ya ce wa a'iddu lahum, da wannan alƙawari ya riga ya warware ku babu zama lafiya. Maza ku tafi wa a'iddu lahum, ku tattala musu min watin wani ƙarfi masta'atun gurgudun iyawanku. Bayan ƙarfi ana magana na makame da shiri da ba da kuɗi, wa min riba'il khayl, kuma ku tanada musu zaɓaɓɓu ɗaurerun dawaki, gwanayen yaƙi wanda za a ba su abinci su ci su ƙoshi su je su yi yaƙi. Wannan makamai da wannan ɗaurarrun dawaki turhibuna bihi aduwallahi, wanda za ku riƙa tsoritar da maƙiyan Allah da shi, su ga makaman, su ga abun hawan ku, su tsorita, su ce ranar yaƙi babu zama lafiya. Wa aduwakum, kuma maƙiyanku, domin maƙiyan Allah maƙiyan musulmi ne, maƙiyan addinin Qur'ani maƙiyan Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Bayan su ma da kuka kulla yarjejeniya da su annabi, wa akharina, akwai wasu ma kafirin min dunihim wa'anda ba wa'annan ba, suna nan alaɗe a gefe, ya rasulullahi, la ta'lamuna hum, ku ba ku gane su. Allahu Allah ya alamuhum, shi ke gane, amma suna nan haɗe da kafirai. Wa ma tunfiqu, duk abin da kuka ɗora ciyarwa na neman makamin da za ku kare addinin musulunci, na neman abun hawa wanda za a kare addinin musulunci. Dan uwa musulmi, yanzu irin wannan mai ana neman sa zai yi kuwa? A ina zai yi? Haba malam ya ka faɗi gaskiya. A ina zai yi? A ina zai yi? Duk abin da aka kafa a taimaka ba a taimaka ba. Ba a taimaka ba. Wannan abun yau in yanzu zai faru, wallahi talla musulmi sai dai a zo a musu daurin awaki kawai. Ba zai yi ba. Irin wannan abun da aka nema zamani, wallahi yanzu ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Yau mutane ga ƴan uwansu suna mutuwa da yunwa, ga kuɗin a makale. Ya kware da gaske, ba haka ba ne? Wannan abu ba zai yi ba. A yanzu ba zai yiwu ba. Sai dai a zo a kashe musulmi gaba ɗaya. Amin albarka Qur'ani, ka ji magana, amma lai ba zai yiwu ba. Ciyar da mutane ma ya gagara. Musamman ma abin da ya shafe mu masu kira kan Qur'ani ya fi rishi wannan abu. Ko ƴan ƙungiyoyin nan sun fi mu ƙoƙari, wallahi tallahi sun fi mu ƙoƙari. Domin in su azumi ya zo, za ka ga ana yawo gidajen malamai su. Wannan a kai masa kaza, wannan a kai masa kaza, wannan a kai masa kaza. In wata sallar ta zo, wallahi suna da wannan ƙoƙari, wallahi sun fi mu. Mu wallahi malamai ba zai yunwa ya kashe su har lafiya. In ya zo kwazo jana'iza. Sai Allah sarki malam ya rasu, ya rasu mana. Kai Allah. To ina suke?
Suka bane mana.
Ina suke? Eh?
Ba gari bane.
Menene?
Ba gari bane tukuna.
Ba yi ba?
Ƙarfi.
Ba yi ƙarfi ba?
Za a yi ƙarfi, Obama su kuɗi, kasu ji ka ne. Don haka ‘yan uwa musulmi, addinin musulunci kun ji yadda ya taso, da haka ya taso wallahi. Allah ya ce duk abin da kuka tara kuke ciyarwa min shay'in ko na menene, fi sabilillah ay la'i kalimatin lahi, in dai kun yi don kalman Allah ta ɗaukaka, kar ku yi fargaba, waffa ilaikum, Allah zai cika muku kayan ma zai ba ku kayan ku in kiyama ta yi, ku ne ƴan gata, wa antum alhali ku in ɗan tsaye da kiyaman nan la tuzlamuna, ba za a zalunce ku ba. Kar ku yi tsammanin kun je ba a rijiyan menene in ji Hausawa, rijiya gaba dubu, su suna ce kowa ya baki ya ba Allah. Eh, wato abin da duk ka bashi kai asaransa shine rijiya gaba dubu, amma ƙarshe suka ce kowa ya baki ya ba Allah. To sai Allah ya ce na'am.
وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله.
Na'am.
إنه هو السميع العليم.
Ya Rasulullahi, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa in janahu lis-silmi, wayannan kafirai idan sun karkato zuwa ga asalmi, ai ila sulhi, zuwa ga a zauna ai sulhu. Annabi, ba za mu yaƙe ka ba, ba za mu yaƙi mutanenka ba, sannan duk kafirin da kai amana da su babu yaƙi a tsakaninku, ba za mu yaƙe su ba. Wannan to annabi Muhammadu fa janaha laha, ka karkata laha ai ila sulhi, zuwa ga wannan sulhi, ka yadda ka je ku zauna ku yi sulhi. Kuma ko kana jin tsoron su yaudare ka, wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah. Sun zo dai sun nemi sulhi, to koda da yaudara ne kai ai baka sani ba. To ka bar wa Allah, tawakkala wa Allah, ka zauna ku sulhu. Innahu, lallai shi Allah, huwa sami'u, shine mai jin duk abin da suke yi na kulle kulle da abin da ku musulmi kuke faɗa. Al alimu, masani da halayensu, masani da halayenku. Je ka ai sulhun annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ya ce
وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله.
Ya ce mana
هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين.
Wa in yuridu, annabi Muhammad, idan sun yi nufi sallallahu alaihi wasallama, ay yakhda'uka, su yaudare ka. Ashe zuwa da suka yi sulhu yaudara suka kulla maka. Kulla sulhun tunda baka san dai ba. Fa inna hasbaka Allah, lalle Allah ya ishe ka. Yau ba sai Allah ya ba su ba. Huwa alladhi, shi fa Allah da aka ce ka dogara da shi ka bar masa ya ishe ka. Ayyadaka, kar ka manta shi ya taimake ka a filin Badar wa antum azillat. A lokacin kuna ɗan kaɗan sun ninninka ku, kuma ya taimake ka bi nasrihi, ay bi aunihi, da taimakonsa ya zo ya karfafe ka, ayyadaka, ya karfafe ka bi nasrihi, bi aunihi, da taimakonsa. Bayan ya baka taimakon nasa na kansa, wabil mu'minina, ya tattaro musulmi kuma mu'minai ya taimake ka da su. Duk inda za ka tafi ba kai kaɗai ba ne, dakaru ne a gefenka, dakaru ne a gabanka, dakaru ne a bayanka, dakaru ne a gefenka. Haka Allah ya taimake ka, sannan ya ɗauki musulmi ya tattara su buɗewa, ya cusa musu imani, don ba imani ba za a bi ka ba. To imanin Allah ya tattara ya sa musu, suka zo suka bi ka, suka taya ka yaƙi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wato shine suka bi allazina yattabi'una rasula, su suke bin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Shine yake ce ummi allazi yajidunahu maktuban indahu ko yawa ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkari. Akwai inda yake cewa ma wa rasulihi
الذين آمنوا به وعزروه.
Fallazina amanu bihi, waɗanda suka yi imani da shi nan, wa azzaruhu, kuma suka taimake shi, ai suka karfafe shi, wa nasaruhu, kuma suka taimake shi, wa taba'un nuran ladhi unzila, suka zo suka bi hasken nan Qur'ani da aka saukar masa. Malam abu ya cika. Duk inda annabi ya tafi ba sa shakkan su taka kafa, saboda Allah ya cusa musu imani, ya haɗa su da annabi. Duk inda annabi zai je, Allah ya taimake shi da waɗannan mu'minai. Wa allafa baina qulubihim.
وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله بينهم إنه عزيز حكيم.
Wa allafa baina qulubihim, Allah ya tattara zukatansu, tsakanin zukatansu kowa ya mai da shi mai imani, suka zo suka bi ka. To kai Annabi sallallahu alaihi wasallama, law an faqata ma fil ardi jami'an min adh-dhahabi wal fiddati, da kai ne ka ciyar da duk abin da yake bayan ƙasa na dukiyar zinare da azurfa, jami'an abin da yake bayan ƙasa ka zo ka ba su, wai don ka tattara zukatansu su bi ka, ma allafta baina qulubihim, ba za ka iya tattara zukatansu ba. Domin wani ya ci kuɗin ma zai ce ku ƙyale shi, ya tafi ya kawai. Amma da Allah ne ba ko kobo Allah ya taro su ya cusa musu imani suka bi ka ya Rasulullahi. Walakin Allah, sai dai Allah ne da kansa allafa bainahum, ya tattara tsakanin zukatansu inji Allah da imani. Innahu lallai shi Allah azizun mabuwayi ne, duk abin da yayi niyya ya tasama kun taba jin ya gagari Allah? Hakimun kuma gwani ne ga tsara yanda ya ga dama ya tsara a cikin gwanin tassa. Sai ya ce
يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين.
Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, kai wannan annabi da daraja yake, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Darajan farko kowane annabi zuwa ga mutanensa, amma Annabi Muhammadu ilan nasi kafatan basiran wa nadira. Gabar da yamma, kudu da arewa na duniya, babu inda aka rage wani dankin ƙasa wanda ba danka masa ba. Gaba ɗaya yanzu nasa ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai irin wannan annabi mai daraja, hasbukallahu, Allah ya ishe ka. Ba kai kaɗai ba a wannan ayar, wa mani taba'aka, ya isa wanda suka bi kama minal mu'minina, daga cikin da kai da mu'minan Allah ya isa mu. Farko ya isa maka don shi ya taimake ka da taimakonsa, sannan ya taimake ka da mu'mine suka rage ka duk inda za ka yi. Wannan kuma hasbukallahu, Allah ya ishe ka, wa man taba'aka, kuma ya isa mabiyan naka, minal mu'minina, waɗanda suke mu'minu, Allah ya isa mu. Yace
يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال.
Yace mana
إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200 وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون.
Yace ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mai daraja, harridil mu'minina, ga yaƙi nan na tafe, fi maidani badarin, a fagen yaƙi na Badar. To harridil mu'minina, ka kwaɗaitar da mu'mine wannan yaƙi da ke tafe, alal qitali, akan wannan yaƙi. Ma'arufi ne wannan yaƙi na Badar da za ku yi. Ba Allah ya ce wa qad nasarakum wallahu bi badarin ba wa antum, Allah ya taimake ku kuna ɗan kaɗan, kafure sun ninninka ku. To ga iya ninkin da hankalinka ɗin zai kama a wannan yaƙi na Badar. In yakun minkum 20, idan an samu mutum 20 daga cikin ku musulmi, sabiruna, masu haƙuri, ba ya ce idza laqitum fi'atan fasbutu, ku tabbata bakar ku gudu ba. To in aka samu irin waɗannan masu tirjiyan wanda ba za su gudu ba, masu haƙuri, ya gale gomi a tayi, za su rinjayi kafirai guda 200. Mutum kowane kafiri, kowane musulmi yana da kafiri nawa kenan? Yana da kafiri 10. Malam, ku ji ninki. Wannan hanyar ita ce aka bi aka taimaki Annabi ya ci yaƙin Badar. Shi yasa Allah yake wasa yaƙin Badar a cikin Qur'ani. To in dai aka samu mutum wato 20 masu tirjiya, masu haƙuri, wanda suka yi fadbutu ɗin nan, ya galibu mi'ataini, za su rinjayi kafirai guda 200. Wa in yakun minkum mi'atun, idan kuma aka samu irin wannan masu tirjiya daga cikin ku mutum 100, ya galibu alfan, za su rinjayi kafiri 1000. Kowane mumini yana da kafiri nawa? Har yanzu 10 ne. Min alladhina kafaru, daga waɗannan kafirai da za ku gwabza da su a filin Badar, bi annahum, domin su qaumun, mutane ne, la yafqahuna, mahaukata ne, alfahari da jiji da kai suke tafiya da shi, ba sa dogaro ga Allah, ba su da imani.
Tsakaninku da su ba ɗaya ba ne. Wallazina kafaru yuqatiluna fi sabilillah, amma allazina amanu fa, allazina amanu yuqatiluna fi sabilillahi ko wallazina kafaru yuqatiluna, to daidai ne. Wa'annan sun fito daga suna so su kare addinin Allah da imaninsu, suna so su kare alqur'anin Allah zamanin manzon Allah. Wannan sun zo itatuwa za su kare. Da Allah da wanda ya fito ya kare annabi Muhammadu, ya kare addinin musulunci, ya kare alqur'ani, ya kare addinin Allah, da wanda zai fito ya kare Lata da Uzza, itatuwa da aka saro a daji. To Allah ku kwatanta wannan abu zai zama daidai?
لا يستوون.
Masu imanin nan sun san in an kashe su aljanna za su je, sun yi wannan imani. Idan sun ci nasara ganima za su ɗiba. Su ko masu kare gumaka itatuwa, in an kashe su ina za su je? Ya zace ila jahannama yusharuna, su jahannama za a karo su dare. Ɗan uwa musulmi, don haka mutane ne ba su da fahimta, mahaukata ne. Ya za ka taro ice a daji ka masa ƙafafuwa da idanu, bai magana, ya yi dororo haka, ka ce wai za ka je ka kare shi a fagen daga sai inda ranka ya kare? Akwai haukan da ya fi wannan? Allah sai ya faru. To wannan haka aka yi irin wannan tazara tsakanin musulmi da kafirin nan, da haka Allah ya ba su nasara. Yanzu yaƙin Badar ya ƙare, Allah ya taimaki waɗannan musulmi. To sai ya ce al'ana.
الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا.
Sai mana.
فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200. وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله.
Na.
والله مع الصابرين.
Allah ya ce al'ana a yanzu kan ai ba'ada qitali Badar, bayan yaƙin Badar ya ƙare, wanda zai ga uwar bari ya gani, masu imanin gaske sun shigo, munafukai ma sun yi saranda, sun ce sun yi imani sun ba da kansu. An ɗaure na ɗaurewa, an kashe na kashewa. Sauran sun miƙa kansu. Da wanda yake ƙarya ke a zuciyarsa bai imani ma ya miƙa kansa mala. Jama'a ta ummu saliha wa qaliha, da mummuna da mai kyau duk sun tattara a zuciya, kowa ya ce yayi imani. Bayan Badar ɗin nan, saboda nasarar da musulunci ya samu. To sai Allah ya ce khaffafa Allahu ankum, yanzu Allah ya sauƙaƙa muku. Da dai ga yanayin da aka yi, kowane musulmi zai rinjaye kafiri 10. To amma yanzu irin wannan bala'i da suka gani, da mai kyau da mara kyau kowa ya miƙa wuya. Nan aka samu munafukai da zindiƙai da masu imanin gaskiya. Yanzu in an zo kasa musulmi wato guda 10 ko kuwa 20 da ake so su rinjayi 200, to in aka samu 10 masu imanin gaske, sai aka samu ƙwaruban nan kuma guda 10 kuma an haɗa su. Jama'a, abin zai rushe ko ba zai rushe ba? To wannan abun da ya faru kenan bayan yaƙin Badar. Maluma suka ce wai an shafe ta, kaji shi wai an soke ta, sai ka ce Allah mai danyen sabo. Me ya na sokewa? Wannan ai ya faru ne bayan yaƙin Badar, kowa da kowa ma ya ga uwar bari ya shigo musulunci. Abu ya shafi ba kawai. Ba za ka gane mai imanin gaske ba, ba za ka gane mai imanin ƙarya ba, sai dai abu ya bayyana. To Allah a irin wannan hali ya ce, yanzu duk yaƙin da za a tafi nan gaba, ‘yan uwa musulmi, idan aka samu menene Allah ya muku sauƙi yanzu, miye dalilin sauƙin? Allah ya ce wa alima anna fikum da'afa. Domin a cikin ku akwai raunana yanzu, akwai ruba-ruba sun shiga, kowa ya ga uwar bari ma ya ce shi musulmi ne. Allah ne ma faɗa ba, ya ce a cikin ku akwai ruba-ruba yanzu. Idan za a ɗauka a yi ƙirgen irin na da, to za a haɗa ruba-ruba 10 da ruba da masu imani 10, ka gani mutum 10 ake da shi. To abu sai ya fallasa. Allah ce a al'ana a yanzu khaffafa Allahu ankum, ay ba'da qitali Badar, bayan yaƙin Badar ya kare. Dalili wa alima anna fikum da'afa ko du'ufa ko wa alima anna fikum da'afa, don akwai ismu anna da khabaru anna ko anna harfu tawkidin wa nasabin wa nasakhin tansibul isma wa tarfa'ul khabara.
Fi harfu jarri mabniun ala sukuni wal kafu damirun muttasilun mabniun ala dhammi fi mahalli jarri liittisalihi bi harfi jarri wal mimu alamatu jam'i wal jumlatu wa shibhu jumlati wato min jarin wa majrurin fi mahalli rafa'i khabaru anna muqaddam. Domin duk anna take ana so a ce anna Allah sai a ce gafurun. To in an samu jari wa majrurin ya matsaye ta shine khabarun muqaddam. Sai aka ce ba'afa ko du'ufa, ana son ismu anna yayi fataha anna Allah ha. Don haka wannan ba'afa ko du'ufa sai ya zama khabaru an ismu anna mu'akkar. Fa in yakum minkum mi'atun, a yanzu a saukin da Allah ya muku bayan yaƙin Badar, bayan akwai ruɓa-ruɓa a cikin ku, idan aka samu mutum mi'atun, masu mutum 100 minkum daga cikin ku, sabiratun, waɗanda suke masu haƙuri, domin a ciki ne za a ƙirga a ware ko? To kila akwai wanda ba su da haƙuri, akwai waɗanda suke ruɓa-ruɓa ne. To ya galibu mi'ataini, yanzu za su rinjayi arni biyu a duk yaƙin da aka gwamza, 200, mutum 100 za su rinjayi arna 200. Yanzu kowane musulmi ya dawo arne nawa? Arne biyu. Wa in yakun minkum alfun, idan aka samu mutum 1000 daga cikin ku wanda ake tsammanin masu haƙuri ne, ya galibu alfaini, za su rinjayi kafiri 2000. Har yanzu dai musulmi ɗaya yana da arne nawa? Biyun dai. Bi iznillahi, ai bi aunillahi, da taimakon Allah. Wallahu Allah ma'as sabirina, yana tare da masu haƙuri, ɗan uwa musulmi kowane harka. Sai ya ce
ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض.
Na.
تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم.
Kun san bayan yaƙin Badar ya ƙare, musulunci ya samu ƙarfi. To musulmi da waɗanda suke masu imanin gaske da waɗanda suke ruɓa-ruɓan da Allah yake faɗa, to kaga duk an gauraya. To don haka sai a samu ake samun masu menene gona, sojojin gona kuma. A komi akwai sojan gona. Sai su je kuma musulunci ya ƙarfi, arna na tsoro, sai a samu gungu su ware su je su tare hanya su yi barazana ga kafirai kuma masu fatauci. Sai su kamo, su ce sai sun kawo kuɗin fansa. Su ma su kawo kuɗin fansa, domin ai da aka kamo su Allah ya ce fariqan ta'siru fariqan ta'khuduna wa ta'siruna fariqa, ko ba haka ba? To Allah ya ce annabi ga sunan, ko dai ka karɓi fansa a hannunsu ko kuma ka ce su tafi. Gaba ma suran za ta faɗa mana duk wanda aka karɓa masa fansa idan ya yi imani to Allah zai ba shi abin da ya fi abin da ya ba da na fansa ɗin. To sai aka samu irin wannan wata barɓarewar al'amari in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, don ya ce dama ana fikum ba. To sai Allah yake ce musu ma kana li nabiyyin, bai dace bai kamata ga kowane annabi daga cikin annabawan duniya, yo balle annabi mu Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ay yakuna lahu asra, ya zama akwai ribatattu a hannunsu haka kawai ya je ya tare mutane ya kama su, babu yaƙi tsakanin musulmi da kafirai, to bai dace ba. Hatta yudkhina fil ardi, har sai an yi yaƙi, an zubar da jini, an kama na kamawa, an kashe na kashewa tsakanin yaƙin musulunci da kafirci. Sannan ne kama sojan gona, sannan firsinan yaƙi, sannan ne kama bayi ya halatta ga kowane annabi. Don haka ku sabon annabi kuna ji, idan har babu irin wannan kuma za ku tare hanya, ku kama mutane, ku ɓace kayansu a matsayin ganima, kuma su fanshi kansu su ba ku kuɗi. Turiduna araba duniya, ashe dama wato kuɗin duniya na rayuwar duniya kawai kuke so. Wallahu Allah fa shi yuridul akhirata, komai za ku yi komai domin Allah yadda ya dace da umarnin Allah, Allah yana son ku samu lahira. Wallahu Allah azizun mabuwayi ne, hakimun guni ga tsara dokoki. Sai ya ce
لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم.
Allah ce laula ba domin kitabun wani littafi da Allah ya rubuta a cikin wasu ayoyi Minallahi, daga Allah, sabaka da ya riga ya wuce. Allah ya riga ya faɗa. Allah ya ce fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba. Allah ya faɗi wannan kalma. Sannan ya karɓi tuban kuwa irin wannan. In ba don haka ba, lamassakum fima aqaftum fihi fima aqaftum azabun azim. Da azaba mai girma ta kama ku fima aqaftum, cikin abun da kuka fata a hannun wayannan mutane sai da Allah ya kama ku da azaba. Sai ya ce
فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا.
Ya ce mana
واتقوا الله إن الله غفور رحيم.
Fakulu, Allah ya ce to yanzu ku ci mimma ghanimtum, duk abin da kuka farauto a wajen yaƙin musulunci da kafirci a hannun arna. Halalan, halal ne Allah ya halatta muku. Tayyiban ko mai tsarki, ba shi da najasa, ba shi da dauɗa. Amma wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku yi yanda Allah ya tsara abu. Inna Allah, lalle Allah gafuru, mai gafara ne, ya gafarta muku abun da ya auku. Rahimu ko mai jinƙai, ya tausaya muku. Yanzu dai laifin Allah ya gafarta, ya rufe shi, kar a saki. Sai ya ce
يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم.
Ya ce mana
مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم.
Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, aminun fil ardi aminun fis samai, amincecce a ƙasa, amincecce a sama, annabi Muhammadu kenan. Kul, ka faɗa annabi, sai an ce ya ce sannan ya ce, liman fi aidikum, ga duk wanda suke cikin hannunku, minan asara, na firsinonin yaƙi, bayi da kuka kamo, ka gaya musu in ya'lamu Allahu fi qulubikum khairan, in Allah ya tabbatar akwai alheri a cikin zukatanku, kun yi imani, kun ba da gaskiya, kuma gashi an karɓi fansa a kanku, kowa ya biya kuɗi, to kar ku damu, yuktikum khairan, zai ba ku fiye da abin da kuka ba da, mimma ukiza minkum, daga abun aka karɓa a wajen ku na fansa don a fanshe ku. Kai wa yaghfir lakum, da wannan ma Allah zai gafarta muku zunubanku wanda kuka aikata a zamanin jahiliya, wanda kuka ɗebo bakame za ku kashe annabi. To Allah zai gafarta muku. Wallahu Allah gafuru, mai gafara ne, rahimu, mai jinƙai ga bayinsa. Allah ka tausaya mana. Sai ya ce
وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم.
Ya ce mana
والله عليم حكيم.
Wa in yuridu, idan wayannan kafirai sun yi nufi khiyanataka, su ha'ince ka annabi Muhammadu sallallahu alaihi, kar ka damu, faqad khanu Allah min qablu, ai kafin ayyakin Badar sun ha'inci Allah. Akwai wanda kuka kulle yarjejeniya da su, ran da za a yi yaƙin Badar sai ga su a ɓangaren arna za su yaƙe ka. Amma fa amkana minhum, wannan yaudaran ta tabbata a kansu. Sai gashi an kashe wasunsu, an ɗaure wasunsu, da can an yi alƙawari da su ba a san sun warware ba, sai ran yaƙin Badar aka gansu cikin arna za su kashe annabi. Sai ga su a ɗaure. Jama'a me za su ce? Ya ce ai sun yaudari Allah kansa kafin yaƙin Badar, amma yaudaran ta tabbata a kansu. Wallahu Allah alim, ai masani da halayensu, duk inda suka kullo Allah ya san yadda suke ciki. Hakimun kuma gwani ga tsara dokokinsa. Sai ya ce mana
إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لهم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على
na
بما تعملون بصير.
Allah ya ce innal ladina amanu, lalle waɗanda suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka yi imani da Allah, suka yi imani da Alqur'ani, suka yi imani da addinin musulunci ciki da waje, wa hajaru, sannan suka yi hijira suka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam birnin Madina. Bayan sun yi hijiran, wajahadu, kuma suka je suka yi jihadi. Farko bi amwalihim, suka cire kuɗaɗen su bayan sun yi hijiran suka bayar a tafi yaki. Wa anfusihim, suka tafi da kansu ko bayan sun ba da kuɗin, fi sabilillahi bi ila'i kalimatillahi, ba don a biya su ba, ba don su ci riba ba, sun yi don kalman Allah ta ɗaukaka. Wallazina, da kuma waɗanda ba masu hijiran ba, wanda aka yi hijira aka same su a garinsu, mutanen Madina, waɗanda su ne awau suka taro manzon Allah. Manzon Allah da aka kore shi a birnin Makka kan Qur'ani, mutanen Madina suka ce masa ga wurin zama. Wa nasaru, suka taimaki amanu ma'ahu, su ma amanu suka taimaki mutanen Annabi da suka yi hijira. Tabawwa uddara wal imana, suka rarraba gidajensu, kowa kowa ya rasa. In kana da gida sai ka fasa biyu, ka ajiye rabi naka, rabi na mai hijira. Allah ya ce a birnin Madina haka suka yi sai da suka saukar da sahaban Annabi bayan sun saukar da Annabi. Malam Allah ka ji. Ayo, ai sunansu da muke jin nan ba a banza ba ne. Haka kawai Allah fa yayi su kuma ya wasa su haka a banza. Yace suka taro Annabi, an kori Annabi daga garin su akan Alqur'ani, amma awawu suka taro shi suka ce zo nan ka zauna. Suka ba shi wurin zama. Wa nasaru, suka taimaki duk wani sahabin Annabi da yin hijira tare da Annabi. Kai ula'ika, irin waɗancan mutanen Madina da mutanen Makka da aka taimakawa da suka takuba a cikin imani nan, kai babu auliya ku ba'adi, shashin su masoya shashi. Allah ce da za a bi irin wannan dangantaka, da shashin su ma ya cancanta ya gaji gashi, in wannan ya mutu wannan ya gaji kuɗin wannan. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wallazina amanu, amma waɗanda suka yi imani, walam yuhajiru, su ba su yi hijira ba, suna da imanin amma sun zauna a birnin Makka, Annabi da waɗannan sun yi hijira, su ba su yi hijira ba. To malakum min walayatihim min shay'in, a cikin harkokin su ba ku da abin da za ku jibanta na komi. In su can ya can sun mutu ma, su za su yi harka da kansu. In wani al'amara nasu ne, su za su yi da kansu. Ku da kuke Madina, Allah bai ɗora muku jibantan al'amuransu na komi ba. Hatta yuhajiru, har sai in sun yi hijira sun baro birnin Makka sun dawo wajen ku birnin Madina, to a nan kuka cakuba, a nan za ku yi walittakan su na komi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma duk da haka, wa in tansarukum, idan suka nemi taimakon ku fi dini, a wajen harkan addini, gaba wasu mutane za su zo su kashe su, fa alaikumun nasr, ku mutanen birnin Madina, Annabi kai da jama'anka, dole ku ne ku taimaka musu. A ina ne za su nemi taimakonku ba za ku taimake su ba? Malam faɗi abu girman alƙawari. Illa ala qaumin, sai akan wasu mutane kafirai, amma bainakum, ku mutane tsakanin ku kai Annabi mu da sahabanka, wa bainakum, da tsakanin su, dama mu yi sako akwai alƙawarin rashin yaki. To idan mummunen Makka suka ce ku kawo musu ɗauki, ku taimaka a yaƙi waɗancan, to Annabi Muhammadu kar ku sa hannu. Da Allah ku ji, saboda ƙarfin alƙawari a wajen Allah. Kar ku taimaki muminin akan waɗancan kafirai amanar. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala, wallahu Allah bima ta'maluna, duk abin da kuke aikatawa na irin wannan, basirin fa yana gani Annabi Muhammad. Shi dokan kowai maka daidai ba, in Allah ya tsara haka zaka bi ta. Don me za ku haɗu da su ku je ku kashe kafirai amanan ka Annabi Muhammad? Na farko tukun kai da su amana ta warware. Domin in kun kulla amana babu yaƙi tsakaninku, to shikenan ran da za a yaƙe ka sai ga wannan mutanen za su taimaki ƴan uwansu, to rannan kai da su alƙawarin ku ya wurware. Babu ƙaƙƙautawa. To Annabi Muhammad, ku kar ku yi irin wannan ɗan uwa musulmi, kun ji girman alƙawari kenan. Sai ya ce
والذين كفروا بعضهم أولياء بعض.
Na.
إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير.
Amma duk da haka kar ku manta, wallazina kafaru, Wa'anda suka kafurta fa a junansu su ma ba'dhum awliya'u ba'd, shashin su masoya shashi. Duk da wayancan da kuka yi alƙawari da su ba yaƙi, kuna ga ba sa son kafirai ɗan uwansu? Suna so. Ku san wannan Annabi Muhammadu kai da jama'arka. Illa taf'aluhu, idan ba ku aikata wannan ba, nan ba yaƙin ba, to da mu'minin ɗan uwanku na Makka sun zo sun nemi taimako fa za su yaƙi da abokan amanar ku. Me za ku yi Annabi? Maza ka naɗa mutane ko ku taho ku shiga tsakanin ku yi sulhu. Amma kar ku sa hannu ku yaƙe su. Sai ku daular da su ku hana yaƙin, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ku hana su yaƙin, ku nemi sulhu tsakanin su kada su yi yaƙin da. Wannan shine ake magana a nan. Illa taf'aluhu, idan ba ku yi haka ba, takun fitnatun fil ardi. Kafirci da shirka zai kasance a bayan ƙasa. Za su zo su kashe waɗannan muminin na cikin Makka gaba ɗaya, a koma yanda aka taso bautan gunki shine a gaba. In ji Allah tabaraka. Maza ku shiga tsakani. Idan ba ku yi haka ba, fitina da shirka da kafirci za ta kasance a cikin birnin Makka, wa fasadun kabirun, da barna babba za a yi ta kashe kashe. Shine fasadun kabirun. Don haka sai ku shiga tsakani ya Rasulullahi, ku zo ku daidaita al'amuran nan, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce,
والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا.
Ya ce mana,
لهم مغفرة ورزق كريم.
Wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa hajaru, kuma suka zo suka yi hijira, wa jahadu, kuma suka je suka yi yaƙi fi sabilillahi domin ɗaukaka kalmar Allah. To ba su ba ma kawai, wallazina awawu, da waɗanda suka taro Annabi Muhammadu, suka masa masauki, suka masa gida, suka ce ya Rasulullahi zauna a nan. Wa nasaru, suka taimaki sahabbansa da suka yi hijira daga Makka suka dawo Madina, aka yayyanka gida aka ba su. Ula'ika, da na Makkan da suka taho, da na Madinan da suka yi irin wannan taimako, humul mu'minuna haqqa, wa'annan su ne mu'minai na gaskiya. Akwai irin su ko babu? Eh? Kai ka ce akwai, ko ba kai ba ne? Ya za ka ce akwai wa? Eh, ba da yanzu mu samu saɓani ni da kai. Su ne dai mu'minai na gaskiya da Allah ke tafiya da su ranar kiyama. Mu'minuna haqqan. Kenan wanda ba su ba, sai abin da Allah ya yi. Mana sai abin da Allah ya yi. Kuma lahum maghfiratun, duk laifin da suka yi a duniya Allah ya ce ya yafe musu. Wa rizqun karimun, in an tada kiyama suna da wani babban sakamako, duk wani arziki na abinci da suke buƙata a duniya mai daraja na liyafa Allah ya ce suna da shi har abada. Amin abuka alqur'ani. Sai ya ce,
والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم.
Na.
وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله.
Ya ce mana,
إن الله بكل شيء عليم.
Wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, min ba'du, ay min ba'dil fatahi, min ba'di wato qitali Badari, bayan ya kuka sun yi sauƙi, to sai waɗannan daga baya suka zo suka yi hijira, inji Allah. Amma su ma da suka zo wajahadu ma'akum, sun samu ne goyon ya kuka tare da ku. To fa ulaika minkum, to su wa'annan suna cikin ku yanzu. Sun taso bayan wahalar dai farko ta wuce, amma sun zo tare da ku sun yi hijira yanzu, to suna tare da ku tunda sun samu guntattakin ya kuka alƙari da su. To daga yanzu wa ulul arhami, a ɓangaren gado, in wannan ya mutu ya gaji wannan, in wannan ya mutu ya gaji wannan, wa ulul arhami, ma'abuta zumunta na jini yanzu, ba'duhum aula bi ba'di, shashin su shi yafi cancanta ya gaji shashi, fi kitabillahi, a cikin littafin Allah. Ku tafi suratul Nisa'i, a cikin sumuni yusikumullahu fi auladikum. Yanzu daga nan shikenan magana ta tsare. Wannan dangantaka, wannan dangin wani, yanzu su za su gaji juna, inji Allah Tabaraka wa ta'ala.
Irin wannan ayoyi Allah ya kawo su su biyu, ya kawo wannan Anfali, sannan ya kawo ɗaya a Ahzabi. Wa ulul arham ba'dhum awla ba'd fi kitabillahi min almu'minina wal muhajirina illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa kana zalika fil kitabi mastura. Yanzu wani mutanen walittakan naku, wannan ya kama wannan, wannan bawan wannan an inta shi ya zama da, to ire-iren wayannan abubuwa yanzu sai dai kyautatawa a tsakanin. Amma in maganan gado ne, yanzu jini da jini su ne za su gaji junansu, in ji Allah. Wannan haka yake fi kitabillah, a cikin littafin Allah. Inna Allah, lallai Allah, bi kulli shay'in, game da dukkan komi, min umuri duniyakum wal ukhrakum, na al'amarin duniyanku da lahiran, alimun, Allah shine masaninsa. Muna da lokaci? Za a iya addu'a haka? A sabon sura ko? To shi kenan aiko? In kun ci akwai lokaci ba sai mu ci gaban mu muka ba dai mu ga Qur'ani a gaban mu ba. Sai addu'a ko? To sai mu dakata a nan din. Allah ya kai mu gobe da rai da lafiya, ai sai mu tashi a sabon sura. Abinda muka karanta da kuskure Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, ni da ku masu sauraro duk inda kuke a duniya, Allah Ubangiji ya tara mu a cikin lada ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah muna roƙonka cikin rahamarka, wato da baiwanka da tausayinka, Allah ka tausaya mana a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya. Allah ka zaunar da ita lafiya, ka cire wannan fitina, rashin zama lafiya. Allah ka kawo mana kwanciyar hankali da lumana ya Allah. Matsatsi da ake da shi, wato na neman abin da za a ci da ci da iyalai da kasuwanci da ayyukan yi, Allah muna roƙonka ka dawo mana da shi, ka dawo mana da walwala da amana ya Allah. Ƙasashe maƙotan kuɗin sun je da sauransu, so muna musu addu'a da fatan alkhairi. Allah zama da su lafiya, ya ƙara wadata a baka alqur'ani. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqawmi alkafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Albarka alqur'ani. Masha Allah.